أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine zamanmu na 42 a cikin karatun wannan littafi mai albarka, littafin nan na al-Irshad fi ma'arifati hujajillahi ala al-ibad, tarihi da kuma sira ta a'immatu Ahlul Bait alaihimus salam, wanda shehunmu karaf da masana na wannan tafarki na mabiya Ahlul Bait alaihimus salam ya wallafa shi, wato a Sheikh Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad bin Nu'man al-Ukbari al-Baghdadi al-Harithi al-Wasiti, wanda aka fi saninsa da ainihin Ibn al-Muallim ko a Sheikh al-Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi, wanda ba mu gushe ba tun daga zama na farko inda muka koro bayani da yadda a Sheikhul Mufid ya ƙulla babuka da fasulla da suke bayanin rayuwar Imam Ali alaihi salam tun daga haihuwarsa har zuwa wafatinsa, da matsayinsa da darajojinsa da khalifancinsa, da kuma irin bajinta da gwaninta da gudunmawa da ya bayar wajen ɗaukaka addinin nan da tabbatuwarsa tun farkon wato ainihin fara shi, da irin wato ainihin bajinta da ya a cikin yaƙoƙi da aka yi na ɗaukaka addinin musulunci. Wanda wannan yana fito, Shehul Mufid yana ƙoƙarin fito mana da falalolin Imam Ali alayhi salam da matsayinsa da darajarsa da kasancewarsa shine a gaba a cikin wannan al'umma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta kan waɗannan abubuwa da ya aikata. Wanda a fasalin da ya ƙare a ƙarshe muka ce a Shehul Mufid zai ƙara shiga wato ainihin wasu fasullan dai da suke bayanin wato cancantar Imam Ali alayhi salam da imamanci, da kuma kasancewa Imam Ali alayhi salam shine jagora, shine khalifa, da kuma kasancewarsa babu wanda ya kai shi a matsayi da daraja a cikin wannan al'umma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda a baya ya kalli fuskar yaƙoƙi da aka yi da kuma ainihin irin mashahidu, wanda yanzu kuma inda za mu shiga ɓangare ne da zai bayani akan wato ainihin ƙazaya, wato irin alƙalanci da hukunce-hukunce da Imam Ali alayhi salam ya yi na ban mamaki, wanda suke tabbatar da kaf al'ummar nan babu mai ilminsa ko wanda ya kusace shi. To in hakan ta tabbata kuwa, Sheikhul Mufid zai nuna mana cewa kenan shine yakan cancanta ya zamanto wato ainihin imami. Saboda menene? Taqdimul mafdul ala al-fadil qabih, wato gabatar da wanda aka fi a bisa wanda ya fi mummuna ne a hankalce. To a Sheikhul Mufid zai shiga wato ainihin fasullan ilimin Imam Ali da ta kan wato ainihin hukunce-hukunce da alƙalanci da shari'o'i da yi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda in ya gama su kuma zai shiga babin mu'ujizozinsa da kuma babin zantukansa da tarihin 'ya'yansa. Shikenan ya rafa magana akan Imam Ali alaihi salam, sai ya shiga kan Imam Hassan da sauran a'imma. Yake cewa faslun, ma'ana hadha faslun, wato wannan fasali kenan. Fa amma al-akhbaru allati ja'at bil bahir min qadaya alaihi salam fi ad-din wa ahkamihi, yake cewa amma al-akhbaru, wato labarai na daga abubuwan da aka ruwaito, allati ja'at, waɗanda wannan labaran suka zo, bil bahiri, wato na daga al'amari wanda yake mai girma, min qadayahu, na daga wato ainihin alƙalancinsa da hukunci fi alayhi salam fi dini, wato a cikin addini da ya wannan ainihin hukunci, wa ahkami, da irin hukunce hukuncen da Imam Ali alayhi salam yayi a cikin addini. Sannan yake cewa allati iftaqara ilayhi fi ilmiha kafatul mu'minin بعد الذي أثبتناه من جملة الوارد في تقدمه في العلم وتبريزه. Yake cewa Wato allati wata wajja wannan ruwayoyin suka yi nuni da cewa iftaqara ilaihi fi ilmiha, ko kuma waɗannan hukunce-hukuncen da Imam alaihi salam ya yi da alƙalancin nan wanda ya nuna buƙatuwar dukkan mutane, iftaqara ilaihi fi ilmiha, a cikin wannan ilmin nata, kafatil mu'minin, wato dukkan mu'minai suka buƙatu zuwa gare shi, ba'da allazi athbatnahu, bayan yake cewa bugu da ƙari akan abin da muka tabbata a fasulan baya na fifikon sa ilmi, to ga wasu ƙarukan zai kawo. Min jumlatil warid fi taqaddumihi fil ilm, yake cewa yana daga wato ainihin gungu na daga abubuwan da aka kawo a cikin abubuwan da suke nuna wato ainihin gabata Imam Ali alaihi salam a cikin ilmi. Yake cewa wa tabrizihi, da kuma wato ainihin kerewarsa, yadda ya kere kowa alal jama'ati, a bisa sauran mutane, bil ma'arifati, wato wajen sani, wal fahami, da kuma fahimta addini, wa faz'i ulama'i sahabati ilaihi, da kuma wato yadda malamai daga cikin sahabbai suka zamanto suna fakewa da shi, fi ma a'azal min zalika, wato a cikin abin da ya kasance ya dagule musu, ya cakuɗe, an shiga rintsi, waltija'ihim ilaihi, da komawa su zuwa ga Imam Ali alayhi salam fi a cikin duk wata matsala da ta rikice musu, wa taslimihim lahu, da kuma wato ainihin lahu, wa taslimihim lahu alqada, da kuma wato ainihin miƙa masa hukunci bih da shi da suka yi, wato suka miƙa Imam Ali alayhi salam hukunci da alƙalanci, in ta matse musu sai a ce to a tafi wajen Ali, wato shine mafita. Fa hiya aktharu min an tuhsa, yake cewa to waɗannan ruwayoyin da waɗannan labaran akthar min an tuhsa, ai ta ma wuce a ce za a ƙididdige su a tattaro su. Wa ajallu min an tata'ata ko tuta'ata, wato kuma sun wuce wato wani mai ɗage ce zai ɗage tattaro su ko ya kewaye da su. Wa ana a shekul mafi yake cewa to ni ɗin nan muwaridun min ha jumlatan, zan wato ambatan maka wato daga cikin waɗannan dai wato ruwayoyin da akhbar ɗin nan da suka zo, zan ambatan maka wani sashi daga cikinsu tadullu alama ba'ada, da suke nuni abin da a bisa abin da ya gabata, ya gabace ta, ya zo biyo bayan ta, insha Allah ta'ala, an Allah ya yarda. Kamar yadda ake cewa wato duk abin da ba a iya riskarsa duka, to ai ba a barin mafi yawansa ko ba a ƙyale shi gaba ɗaya. Wato zai tsakura mana wasu daga cikin matsayi, wato ruwayoyi da suka zo na akhbar na irin hukunci da irin alƙalanci da Imam Ali alayhi salam yi, da ya fito da iliminsa na ban mamaki, wanda in ba shi ɗin ba ba wanda zai wannan hukuncin. To yake cewa faslun, zai fara bayani, yake cewa fa min zalika, yana daga haka ma rawahu naqalatul athari, abin da wato masu hakaito ko naƙalto ko cirato atharu na daga abubuwan da suka ruwayoyi da hadisai da ainihin labaruka, min al'ammati al-khassati, na daga amawa da khasa, sawa'un malaman Shi'a ko kuma malaman wato ainihin amawa, duk sun kawo wannan, waɗanda ba 'yan Shi'a ba. Fi qadayahu, a cikin wato ainihin irin alƙalancin Imam Ali alayhi salam da yi, wa Rasulullahi hayyun, wato a lokacin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ma yana raye. Yanzu zai raba irin alƙalancin da Imam Ali alayhi salam ya tun annabi yana raye, da irin alƙalancin da hukuncin da Imam Ali alayhi salam ya tun manzo Allah sallallahu bayan manzo Allah a fatara wato ainihin na ɗaya da na biyu da na uku. Duk wannan lokutan nasu ya kasance yana yin hukunci da alƙalanci, domin shine masanin, ba su ba. Su dai sun zauna ne kawai akan kujerar karagar gwamnati, amma haƙiƙanin khalifan shine Imam Ali alaihi salam. To zai fara da irin hukunci da alƙalancin Imam Ali alaihi salam a zamanin annabi. Yake cewa wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hayy, annabi yana raye a lokacin, fasawwabahu, sai datar da abin da Imam Ali alaihi salam ya ce kayi daidai fiha, a cikin wannan hukuncin. Wato Imam Ali ya sha yin hukunci, annabi ya ce daidai ne wannan hukuncin da kai shine ha'a al'arshi, kamar yadda za mu ji. Wahkama lahu bil haqqi, manzo Allah kuma ya masa hukunci da gaskiya, fi ma qadahu, a cikin abin da ya wato ainihin alƙalancin nan ya hukunci, wada alahu bi khairin, annabi ya masa addu'a ta alkhairi.
Wa asna alaihi, wato ya yabe shi bi da wannan hukunci da yayi. Wa abanahu bil fadli, sannan kuma ya bayyana shi da falala fi zalika min al kafati, ya nuna cewa lallai Ali ya fi kowa saboda kerewarsa ilimi. Wa dalla bihi ala istihqaqihi al-amr min ba'dihi, wa dalla bihi ala istihqaqi al-amr min ba'dihi, sannan kuma da wannan ne manzon Allah ya yi nuni cewa Imam Ali alaihi salam shi ya fi cancanta da al'amur, wato yin jagoranci a bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa wujubi taqaddumihi ala man siwahu, kuma da wannan ne ya nuna wannan hukunce hukunce da Imam Ali alaihi salam da ya nuna ilminsa, ya nuni da wajabcin gabatarsa ala man siwahu akan duk wanda ba shi ba, fi maqamil imamati, a maqamin imamanci, kama tazammana zalika tanzilu fi ma dalla ala ma'anahu, kamar yadda wato saukarwa, wato alqur'ani abin saukarwa, yayi nuni ga hakan a cikin abin da yake na ma'ana. Wa Arafa bihi ba hawahu ta'wil, sannan kuma ya zamanto ya sanar wato na daga abin da tawili ya tattaro, haifu ya Allahu azza wa jalla, ta yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, wato zai kawo ayoyin da suke nuni akan fifitar wanda ya kasance mai ilimi akan wanda ba shi da ilimi. To kwatin da Imam Ali alayhi salam ya yi hukunce hukunce da suke nuna ya fi kowa ilimi, kenan shi ya fi cancanta, kuma shi ya fi fifita, kuma shi ya fi a haƙo da ya zama khalifa. Wato zai kawo wasu ayoyi da suke nuna fifikon ilimi yana nuni ga fifiko a ɓangaren jagoranci da shugabanci. Sai ya fara da faɗin Allah: afaman yahdi ila al-haqqi ahaqqu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda fama lakum kayfa tahkumun. A cikin wato ainihin Suratu Yunus aya ta 35 da Allah yake cewa: afaman yahdi, shin ku bani labari, shin wanda yake shiryawa ilal haqqi, zuwa ga gaskiya da tafarki madaidaici, a haƙu shi ya fi cancanta an yi taba'a da abishi, amman la yahdi, ko kuma dai wanda baya shiryawa shi ya fi cancanta da abishi, illa an yi huda, sai dai a shiryar da shi, wanda ya zama shi yake buƙata a shiryar da shi, shi za a ko kuma wanda yake shiryarwa? In ji Allah ya ce: wa malakum kaifa tahkumun, me ke gare ku ne, ta yaya kuke hukunci kuke? Wato ainihin wannan ayat tana nuna cewa wanda yake da wato shiryawa, wanda yake da shirya a wajensa shi ya cancanta a bi, ko kuma shi ya cancanta, ko kuma wanda baya shiryawa wanda yake buƙata a shiryar da shi, shi yake wato ainihin buƙata. Da fidira da hankali yana nuni su menene cewa wanda yake da shirya a hannunsa shi za a bi, ba wanda yake buƙatar shiryawa ba. Amma wannan al'umma sai suka bi shi kanshi wanda yake buƙata a shiryar da shi din. Wa qawluhu subhana, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Wato ainihin hal qul ya rasulullahi, ka faɗa musu, hal yastawi alladhina ya'lamuna, shin alladhina ya'lamuna, waɗanda ya zamanto su ne suke da sani, ma'abota sani, yastawi, za su yi daidai, walladhina la ya'lamuna, da waɗanda ba sa wato ainihin da sani, wato waɗanda suke jahilai, shin za su yi daidai da waɗanda suke masu sani, masu ilimi? Ba za su yi daidai ba. Inna ma yatadhakkaru ulil albab, wato ma'abota hankali kaɗai su suke iya wato ainihin wa'azastuwa su kalli haƙiƙoƙi na gaskiya. Wa qawluhu azza wa jalla fi qissati Adam, da faɗin Allah madaukakin sarki a cikin ƙissa Annabi Adamu. Wa qad qalat al mala'ika, a lokacin da mala'iku suka ce: ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Wannan ayoyi da suke cikin Suratul Baqara har zuwa qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aya ta ayoyi na tun daga aya ta 30 zuwa aya ta 33 a cikin suratul Baqara. Wato ishara zuwa ga kissa, wato wannan kissa ta Annabi Adam, ta Adamu da kuma wato mala'iku da Allah ya halice shi ce su masa sujjada, shedan ya girman kai, su kuma mala'iku suke tambaya suka ce, ya Allah, taj'alu fiha man yufsidu fiha, shin yanzu zaka sanya wanda zai kasance a ƙasa ka saukar da man yufsidu fiha, wanda zai yi barna a cikinta, wa yasfiku dima'a, sannan kuma ya sheƙar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdik, mu kuma ma ga mu muna tasbihi, mu ya Allah ba ma saba maka, tasbihi kawai shine abincin mu, shine aikin mu. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, sai Allah yake cewa ai ni ne mafi sani, ko kuma na san abin da ku ba ku sani ba. Wani abu ne akan matar sarki. Wa allama Adama al-asma'a kullaha, sai Allah ya sanar da Adamu dukkanin sunaye, kullaha, dukkanin su. Thumma aradahum ala al-mala'ikati, sai ya bujiro da waɗannan sunaye a bisa mala'iku. Faƙala, sai Allah ya ce da su, an bi'uni bi asma'i ha'ula'i, ko kuma sai ya bijiro da su, wato Allah yake cewa an bi'uni, ku bani labarin sunayen waɗannan, in kuntum sadiqin, kun kasance masu gaskiya a cikin abin da kuke faɗa. Qalu, sai kuwa mala'iku suka ce, subhanaka la ilma lana, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, la ilma lana, ai mu ba mu da wani sani, illa ma allamtana, sai abin da kai ɗin nan ka sanar da mu, innaka, lalle fa Allah kai antal alimu, kai masani ne kuma mai hikima, alhakimu. Qala ya Adamu, sai yake cewa menene, ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim, to ya Adamu ka ba su labarin sunayensu. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, yayin da Adam ya ba su labarin sunayensu, qala, sai ya ce, alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, yake cewa to dama ba na gaya muku ba ni, Allah yake cewa to dama ba na faɗa muku ba cewa ni na san wato ghaibu, abin da yake a ɓoye na sammai da ƙasai, na san shi, wa alamu ma tubduna, kuma na san abin da kuke bayyana, wa ma kuntum taktumun, da duk abin da kuke ɓoyewa. Wato a nan sai Allah ya gwada musu fifiko na Adamu a ilimi da ya sanar da shi na al'asma'a kullaha. Fanabbaha Allahu ta'ala, a shekul mafi da yake cewa to sai Allah ya nabbahar, wato ya ankarar almala'ikata, wato Allah ta'ala ya ankarar da mala'iku ala anna Adama, a bisa cewa shi Adam a haqqu bil khilafati minhum. Wato Allah sai yake cewa mene, Allah ya nuna musu cewa ai Adamu shi ya fi cancanta da ya zama khalifan Allah fiye da su, la'annahu, su mala'iku sun ce Allah me yasa ba ka sanya mu ga mu sarakan tasbihi, gwanayen tasbihi? Sai Allah ya ce a'a, ku tsaya, akwai abin da na sanar da shi ba ku sani ba ku. La'annahu alamu minhum, saboda ya fi su ilmi bil asma'i, wa afdalihim fi ilmi al anba'i, kuma ya fi su wato a cikin sanin ilmi na sanin labarai. To kaga menene Allah ya fifita Annabi Adamu da menene? Da ilmi. To a Sheikhul Mufid kamar yana so ya ce mana to ai shi ma Imam Ali alaihi salam menene, da wannan ilimin da ya fifici kowa, ya zamanto ya da wannan ilimin da ya fifita na a cikin hukunce-hukuncensa, ya zamanto cewa ya fifici kowa a wannan halitta bayan annabi. Da haka shi ya cancanta ya zama khalifan wato annabi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda da ilimi Adam ya cancanta ya zama khalifan Allah a ban ƙasa, Allah ya fifita shi akan mala'iku. Amma ba masu gane haka sai ma abota hankali. Wa qala taqaddasat asma'uhu fi qissati Talut, sannan ya faɗa wato ainihin Allah Maɗaukakin sarki wato sunayensa sun tsarkaka, ya faɗa a cikin ƙissar Talut, shi ma wannan a cikin wato suratul Baqara ne, aya ta 247, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba da ƙissar Talut, sananniyar ƙissar nan da Allah ya ce wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika qalu anni yakunu lahu al-mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. صدق الله العلي العظيم.
Ita ma wannan ayan menene? Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin nan nasu da aka turo musu ya ce inna Allah, ai Allah, annabin waɗannan mutane ya ce musu inna Allah, ai lallai Allah, qad ba'atha lakum daluta malika, Allah ya aiko muku daluta ya zamanto cewa sarki a cikin ku. Qalu, sai suka ce anne yakunu lahul mulku alaina, to ta yaya ya zama yana da mulki yana ya jagorance mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minha, mu kuma muka fi cancanta da mulki wato fiye da shi. Ta yaya za a ce a ɗaluta ne mai mulki, ma'abocin mulki? Walan yu'ta sa'atan min mali, ba a bashi yalwa na daga dukiya ba, shi ba mai dukiya ba. Su sai suka kala bai da kuɗi, bai da kaza, bai da kaza. Qal, sai Allah ya ce musu, sai ya ce musu shi annabin su, inna Allah astafahu alaikum. Shi wannan annabi nasu sai ya ce musu na wannan mutane na Talut, sai annabin ne ya ce musu a lallai Allah ya zaɓe shi akan ku, wa zadahu, kuma ma bayan ya zaɓe shi da me ya ƙara masa? Zadahu basdatan fil ilmi wal jism, sai ya ƙara masa yalwa wato a cikin sani. Ka gani, al ilm wal jism, ba a ce al jism wal, a'a, da ilimi da kuma wato ainihin wato ƙarfi. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Allah yana bayar da mulkinsa ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah kuma mai yalwa ne kuma masani ne, gwani masani. To ita ma wannan kissa kenan, Allah ya zaɓi Ɗaluta ya sanya shi sarki, ya fifita shi, duk da suna ganin Ɗaluta bai da dukiya, bai da kaza, bai da kaza, bai da kaza. Sai annabin nan nasu ya ce musu a'a, ai Allah ya zaɓi Ɗaluta. Me yasa? Saboda Allah ya ba wa Ɗaluta wato ainihin ilimi. Da haka da ilimi Ɗaluta ya fifice su, ya cancanta ya zama jagoransu. To shi ma Imam Ali alaihi salam da ilimi ya fifita, kuma da shi ne ya cancanta ya zamanto jagoransu. Shine istidlalin da Sheikhul Mufid ya kawo. Faja'ala, Sheikhul Mufid yake cewa sai Allah ya sanya jihata haqqihi fi taqaddumi alaihim, wato fuskacin haƙƙinsa, wato ya zama ya gabata a kansu, ma zadahu Allahu min al-masdati fil ilmi wal jismi, saboda abin da Allah ya bashi ya ƙare shi fil ilmi a cikin ilimi, wal jismi da kuma wato ƙarfi, wasdafawa a jikinsa kenan, wasdifa'ihi iyahu ala kafatihim bidhalika, da kuma wato zaɓarsa da Allah ya a kansu, ala kafatihim bidhalika, a bisa dukkaninsu da wannan da ya bashi na ilimi da ƙarfi. Haka shi ma Imam Ali babu sadauki kamar sa, babu mai ilimi kamar sa, da haka shi ya cancanta ya zamanto shine khalifa, shine wato jagora a bayan annabi. Fakanat hadhihi al-ayatu muwafiqatan li dalail al-uquli. A shekul fi da ke cewa to waɗannan ayoyin duk da na karanto maka muwafiqatan sun dace li dalail al-uquli, wada wato ainihin dalilai na hankali. Duk ma'abocin hankali in ya tsaya ya kalla ya ga Allah ya fifita mala'iku, ya fifita a Adamu akan mala'iku saboda ilimi, ya fifita wato ainihin Ɗalut a cikin wannan al'umma saboda ilimi da jarumta da ƙarfi da ya bashi. Fi annal a'lam a haqqu bit taqaddum, zai mutum zai fahimci cewa al'a'lam wanda ya fi sani a haƙu shine ya fi cancanta bit taqaddum da ya gabata ya jagoranci fi mahallin imamati, a mahallin limanci da jagoranci, mimman la yusawihi fil ilmi, daga wanda baya daidaito da shi a cikin ilimi, kamar yadda Allah yake cewa menene? Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? A ina, ba za su yi daidai ba. Wa dallat ala wujubi taqaddumi amirul mu'minin alaihi salam, waɗannan ayoyi suka yi nuni da gabata Imam Ali alaihi salam ala kafatil muslimin, a bisa dukkanin musulmai, fi khilafatil rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a cikin khalifancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa imamatil umma, da jagorancin al'umma, li taqaddumihi alaihim fil ilmi wal hikma, saboda gabatar Imam Ali da yayi musu nisa fil ilmi, a cikin ilmi, wal hikma, da hikima. Wa qusurihim an manzilatihi fi wa qusurihim, da kuma su gazawarsu, an manzilatihi fi zalika, na gazawarsu ga kaiwa matsayin Imam Ali alaihi salam a cikin haka. To tunda sun wato ainihin ba su kai Imam Ali alaihi salam ba a cikin wannan, to kaga Imam Ali alaihi salam shine ya cancanta ya zama wanda ya gabata a cikin wannan, ba su ba.
To wannan kamar da awashi a Shekul Mufid yake, kamar za a ce a to ka ce Imam Ali alayhi salam ya fi duk wannan al'umma ilimi bayan annabi da hikima da iya hukunci da alƙalanci, to menene dalilin ka? To shine yanzu zai fara fa koro bayanai akan alƙalanci da irin hukunce-hukunce da Imam Ali alaihi salam ya da suke tabbatar da lallai fa'alin Ali ne, kuma babu wanda ya kai shi a wajen wato ainihin ilimi kamar yadda ya faɗa, babu wanda ya kai Imam Ali alaihi salam. To shine yanzu zai ta wato sardi yana koro dalilai akan haka. Faslun yake cewa wannan fasali kenan zai fara da hukunce-hukuncen nan dai da ya faɗa ce a zamanin annabi ya yi su. Famin ma ja'at bihi riwayatu, yana daga abin da ruwaya ta zo da shi fi qadayahu a cikin wato hukunce-hukuncensa, wan nabiyyu hayy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hayyun, lokacin manzo Allah yana raye, mawjudin yana raye, annahu cewa lamma arada rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama taqlidahu qada al-yaman, yayin da manzo Allah ya so dora masa nauyin wato alƙalancin Yaman, wa infadhi ilaihim, da kuma aika shi ya je ga mutanen Yaman, liya'lamahum ko liyu'allimahum al-ahkama, dan Imam Ali ya je karantar da su bayan sun musulunta. Imam Ali manzo Allah ya tura ya jagorance su ya je karantar da su hukunce hukuncen addini, wa yu'arifuhum al-halala min al-harami, ya sanar da su abin da yake halal na daga haram, wa yahkum fihim bi ahkamil qur'ani, kuma ya musu hukunci da hukunce-hukuncen alƙur'ani. Qala lahu amirul mu'minin alaihi salam, a wannan lokaci sai Imam Ali alaihi salam ya ce da manzon Allah, tunfiduni ya rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lil qada, ya rasulullahi yanzu zaka aika ni in tafi in je in yi alƙalanci, wa ana shabul la ilma li bi kulli al qada, kuma gashi cewa ya rasulullahi ni matashi ne, domin Imam Ali alaihi salam lokacin matashi ne. Wala ilma li bi kulli alqada, wato ainihin ba ni da sani akan wato dukkanin alƙalanci. Fa qala lahu, sai manzo Allah ya ce da shi, udnu minni, matso kusa da ni. Fadana minhu, sai Imam Ali alayhi salam ya matsa kusa da annabi. Fa daraba ala sadrihi bi yadihi wa qala, sai manzo Allah ya dafa ƙirjin Imam Ali alayhi salam da hannunsa mai albarka, wa qala, ya ce da shi, Allahumma hdi qalbihi, ya Allah ka shiryar da zuciyarsa, wa thabbit lisana, sannan ka tabbatar da harshensa. Qala amirul mu'minin alaihi salam, Imam Ali alaihi salam ya ce, fama shakaktu fi qada'in bayna ithnaini ba'da zalika al-maqam, yake cewa wallahi tun daga ranar da annabi ya dafa kirjina yayi min wannan addu'a, ban ƙara jin shakka akan cikin wato wani alƙalanci tsakanin mutum biyu ba, ya zama na san komai na harka alƙalanci, saboda birnin ilimi ya masa addu'a. Walam mastaqarrat bihi ad-daru bil yaman, to yayin da Imam Ali alayhi salam ya tafi wato Yaman, ya je zauna a can, wa nazara fi ma nadabahu ilayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya dirfafi wato abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya aika shi saboda shi, min alqada'i, na daga alƙalanci, wal hukumi, wato da ainihin hukunci, bainal musulmi, da tsakanin musulmi da suke na Yaman. Kamar yadda muka sani a Yaman wato sun shirya tune da shirya Imam Ali alayhi salam, shi sa yanzu suna nan tabbatattu masu ba wa musulunci kariya. Duk inda ya zamanto Imam Ali alayhi salam sun kwankwada daga gare shi, zaka same su jarumai tabbatattu, wato ainihin masu ƙoƙari da sabati akan tafarki na musulunci na haƙiƙa. Abin da yake faruwa na ahdaf a yanzu a duniya ya tabbatar mana da haka, muna gani irin jarumta na waɗannan mutane da suke Yaman. To yayin da ya kasance a wannan Yaman, Imam Ali rufi'a ilaihi, wato ainihin an kawo masa wato koke ko ƙara. Rufi'a ilaihi rajulani bainahuma jariya, wato an kawo Imam Ali alayhi salam wato koke na ko wasu mutane sun yi saɓani a tsakaninsu. Me akan me suka yi saɓani ɗin? Bainahuma jariya, wato akwai wata baiwa yamlika ne da suka mallake ta su biyu, suna da wata baiwa, mutum biyu ne suke da baiwa guda ɗaya. Yamlika ne riqaha ala sawa'i, wato sun mallaki wannan baiwa, baiwa su ce su biyu a daidai, wato ba wani bai fi wani a cikin haƙinta ba, ta ce duk su biyu sun yi wato abin da ake cewa sharika ko shirka a cikin wannan baiwa. Qad jahila, wato sun, amma menene qad jahila hadra wadiha, amma su sun jahilci haramcin wato ainihin wadiha, su kusance ta su biyun, baiwa su ce ta guda ɗaya, ita guda ɗaya ce amma su biyu ne.
Kaga kenan haramun ne su biyun a ce su kusance ta. To saboda sun jahilci hakan, fa wada'aha, sai mai zamanto wada'aha, sai zamanto cewa mai duk su biyun wai sai suka tara da ita kuma saboda jahilci ba sani ba. Fi ɗorin, a cikin tsarki wahid, fi ɗorin wahid, a cikin tsarki guda ɗaya, ala zannin minhuma, suna masu zaton cewa jawazu zalika, cewa ba haramun ba ne. Zalika li qurbi ahadihima bil islam, saboda sababbin musulunta ne, lokacin an tura ma Imam Ali ne karantar da su addini, su ba san komai ba. Bai wasu je su bi sai ɗaya sai suka kusance ta dukansu, kuma ta haifi ɗa. Wa qillati ma'rifatihima bima tadammanathu shari'atu min al-ahkami, da kuma ƙarancin sanin su na daga abin da shari'a ta kunsa na daga hukunce hukunce. Sabon musulunta, abin kada sabon yanka. Fahamalatil jariya, sai wannan baiwa kuma ya zamanto ta ɗauki ciki, ga inda abin yake. Wa wada'at ghulaman, sai kuma ta haifi wato wani yaro, ta haifi yaro, fahtasama ilaihi. To shine aka kawo ƙara, ana rikici tsaka su biyun nan, kowa yana cewa yaransa ne, tunda ta su biyun kowa ya tara da ita. Fa qara'a alal ghulami, sai Imam Ali alayhi salam ya ƙuri'a bismaihima, da sunayensu su biyu. Fa kharajat al-qur'a, sai ƙuri'a, wato ƙuri'an nan ta fito li ahadihima, ga ɗayan su, fa alhaqa al-ghulamu bih, sai Imam Ali alayhi salam yayi ƙuri'a da sunan su biyu, sai ƙuri'a ta fito da sunan ɗaya daga cikin su, sai Imam Ali alayhi salam yayi ilhaƙin wannan yaron, ya ce shikenan ɗanka ne. Kamar yadda yake tabbatacce ƙa'ida ce a fiqhu, al-qur'atu fi kulli amrin mushtaba, duk wani al'amari da aka samu shuba a cikinsa ana yin ƙuri'a ne. To kaga sanin hukunci na Imam Ali alaihi salam. Sai Imam Ali ya ce to wa alzamahu, a da ya ce wannan ɗanka ne kai da sunan ka ya fito a ƙuri'an nan, sai kuma Imam Ali alaihi salam ya ce wa alzamahu nisfa qimati. Sannan Imam Ali ya ce to ya ba da rabin kima wannan bawan, yanzu ɗanka ne, ko yanzu wannan naka ne, ɗanka ne, to yanzu wannan ka ba da ƙimarsa, tunda shi wancan yana da menene, tunda kun yi istiraki a mahaifiyarsa. La'annahu kana abdan li sharikihi, saboda ya kasance bawa ne na abokin tarayyarsa. Wato tunda sun yi istiraki a cikin shi, to yanzu kai ƙuri'a ta fito a sunanka, sai Imam Ali alayhi salam ce kai ka riƙe shi wannan yaro, sannan ka kawo rabin ƙimarsa, sai a yi wa yaron nan ƙima ba wannan, idan 100,000 ne to ka ba da rabin ƙimarsa, 50 misali, sai a ba wancan, shi kenan an raba rigima. Wa qala, sai Imam Ali alayhi salam ya ƙara ce musu law alimtu annakuma aqdamtuma ala ma fa'altumahu ba'da al-hujja alaykuma, ba'da al-hujjati alaykuma bi hadrihi labalaghtu fi uqubatikuma. Allahu akbar. Imam Ali alayhi salam ce walau alimtu, wallahi da na san annakuma, cewa ku ɗin nan, aqdamtuma ala ma fa'altuhuma, ma fa'altumahu, cewa kun aikata abin da kuka aikata ba adal hujjati, bayan hujja ta tsaya muku cewa kun san haramun ne a musulunci kuka yi, bi hadrihi, wato kuka san haramcin wannan kuma kuka aikata, la balagtu fi uqubati kuma, wallahi da na kai mako isa, da na isa makura wajen hukunta ku, sai na muku hukunci mai tsanani, inji Imam Ali. To amma jahilcin su da rashin sanin su, sababbin musulunta ne, Imam Ali alaihi salam ce wannan zai zame muku uzuri, ya ije muku wannan uquba. To kayan yanzu Imam Ali alaihi salam ya yi hukunci na farko a Yaman, ko daga cikin hukuncin da aka yi a Yaman, yankin Yaman, ƙasar Yaman, cewa an kama sa wasu mutane biyu suna da baiwa guda ɗaya, wannan baiwa ɗin ta kasance tana da, suka kusance ta bisa jahilcin ba a haɗuwa don mutum biyu su kusanci baiwa ɗaya, saboda sababbin musulunci ne su. Imam Ali ya zai karantar da su musuluncin ne ma da hukunce hukuncensa. Da aka kawo masa su, alƙalancin da Imam Ali alayhi salam ya bai ruɗe ba kamar yadda wasu suke ruɗe an kawo masa hukunce hukunce, kamar yadda za mu ji a babuka yawa da fasula da za su zo. Sai Imam Ali alayhi salam ya ce ƙuri'a, saboda menene? Al'amari ne mushtaba, dama ita ƙuri'a muhallinta ne wannan. Imam Ali ya yi ƙuri'a, sannan kuma wato Imam Ali alayhi salam bayan ya yi ƙuri'a, sannan kuma sunan ya fito da sunan ɗin, sai Imam Ali alayhi salam ya ce to yanzu wannan yaron naka ne, amma ka kawo rabin kimarsa a ba wancan, shikenan.
Wa balagha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa balagha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hadhihi alqadiyya. To wannan qadiyya, wato wannan lamari ya zo wajen manzo Allah, manzo Allah ya ji labari ga irin hukuncin da Imam Ali ya fa amdaha, sai zartar da shi, yace ya tabbata wannan hukunci, wa aqara al-hukma, ya tabbatar da wannan hukunci, biha, da wannan wato hukuncin da ya fil Islami, a cikin musulunci. Manzo Allah ya tabbatar da yace yanzu wannan hukunci ne a cikin musulunci, kamar yadda muka faɗa ƙa'idar ƙuri'a, Imam Ali alayhi salam ya tabbatar da al'amarin ƙuri'a, ƙuri'atu fi kulli amrin mushtaba. Wannan hukunci na farko kenan. Sai kuma alƙalanci na biyu, ko kuma kafin nan yake cewa wa ƙala, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da aka bashi labarin irin hukuncin nan da Imam Ali alaihi salam, sai annabi ya ce alhamdulillahi alladhi ja'ala fina, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah ce godiya, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, allazi ja'ala fina, da ya sanya a cikin mu musuwa. Manzo Allah ya ce fina Ahlul Baiti, a cikin mu Ahlul Baiti, man yaqdi ala sanani Dawud ko ala sunani Dawud ko sanani Dawud alaihi salam wa sabilihi fil qada'i. Manzo Allah ya farin ciki yace na gode Allah da ya sanya a cikin Ahlul Baiti akwai wanda yake yin hukunci a bisa sunnar Dawuda da kuma hanyar da tafarkin Annabi Dawuda wajen yin hukunci. Me Imam manzo Allah yake nufi? A Shekul Mufid yace ya'ani manzo Allah yana nufin alqada'u bil ilham, yin hukunci da ilhama, wato ilimi na kimsawa. Allah ne kimsa Imam Ali alayhi salam wannan ilimin, yayi wannan hukuncin. Alladhi huwa fi ma'anar wahayi, wanda ilhama yana cikin ma'anar wahayi. Ilhama nau'i ne na wahayi. Shi sa shi Allah ya ce fa auhallahu ila ummi Musa, wato irin wahayin nan ne da Allah yake yi wa wasu zababbun bayi. Shi ba wahayi bane irin na nafta, a'a, Allah ne yake kimsa musu wani sani. Shi wato wahayi na ilhama kimsi ne na Allah subhanahu wataala, kamar yadda yau mahaifiya Annabi Musa, ita ba annabi bace amma ya kimsa mata. Wa nuzulin nasbi, wanda fi ma'anar wahayi, wa nuzulin nasbi, wanda yake da ma'anar saukan nassi da shi. Allau nazala ala tasrih, wanda da ya sauka wato ainihin a bisa sarhahawa baro baro, wato wani irin shi in Allah ya mutum ilhama yau bayan sa irin wannan tamkan nassi ne. Da Allah zai yi wahayin wannan hukuncin, to da irin abin da Imam Ali alaihi salam ya yi Allah zai sauka. To shine wahayin ilhama da ake nufi. To wannan shine wato hukunci na farko. Sai kuma hukunci na biyu, shi ma da aka kawo ƙara wato ainihin a Yaman din da Imam Ali alaihi salam tun manzo da annabi ya tura shi, zaki ya cinye wato wasu mutum, ya kashe wasu mutum uku lokacin da aka ɗana mata tarko. Wani ya je kallo ya makale ya kama ɗabi da na uku, wani ma ya riƙe shi, duk ya riƙe suka afka ramin. Imam Ali shi ma ya masa hukunci. Za mu ji wannan hukunci da kuma hukuncin wata baiwa da kuma hukuncin wanda katanga ta danne, duk zai kawo mana insha Allah a zama na gaba za mu dora. Duk wannan yana nuni zuwa ga wato fifikon Imam Ali alaihi salam a ilimi da sani. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.